أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 7 ga watan Sha'ban, wata na takwas a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. Muna bisa kan Suratu Fatir, ko kuma za mu tashi akan tago kenan. Karatunmu da ya gabata mun kai ƙarshen Suratu Saba, yau za mu tashi bisa kan Suratu Fatir. Suratu Fatir ita ce sura ta 35 a jerin surorin Alkur'ani mai girma. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Suratu Fatir ita ce wato sura ta 35 a jerin surorin Alkur'ani mai girma. An rubuta ta da ayoyi 46 a lissahin Madina da Sham, 45 a lissahin sauran wato malamai. Suratu Fatir yana daga cikin sunanta wanda ta shahara da shi aka santa, ana kiranta Suratu Fatir. Fatir kuma wannan kalmar nuni ne akan wato abin da Allah ta'ala ya siffanta kanshi da shi na makagen halitta, wanda shine wanda yake kyarkyar abu ba tare da ya taɓa ganin kwatankwacin shi ba. To haka aka kira wannan surai da wannan sunan. Banda sunar Fatir, ana kiranta da suna Suratul Mala'ika, saboda cikinta Allah ta'ala ya ambaci mala'ikun shi a farkon surai. To shi yasa sai ake kiranta da Suratul Mala'ika. Suratul Fatir ita sura ce Makkiya, ana gaba ɗayanta Makkiya ce, tunda an saukar da ita ne kamin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da yake sanannen abu cewa duk wahayin da ya sauka gabanin hijira to ana lissafa ya a layin Makki, wanda kuma bayan hijira ya sauka ana lissafa ya a layin Madani. To ita Suratu Fatir tana cikin surori Makkiya saboda kamin hijira aka saukar da ita. Sannan Suratu Fatir an rubuta ta da kalmomi kalma 777. Ina rubuta ta da kalma 777. An rubuta ta da haruffa harafi 1130. Sannan Suratu Fatir wannan tana tattaunawa ne bisa kan wato maudu'ai daban-daban. Tana tattaunawa bisa kan abin da ya shahi tabbatar da aƙida a cikin imani da Allah, da imani da mala'ikun Allah, da imani da littattafai, da imani da manzanni, da imani da ranar lahira, da imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Kamar yadda wannan surai, Suratu Fatir, ta ba da amsa akan wasu tambayoyi waɗanda suke kai kawo a cikin kwakwalen 'yan adam. So da yawa suna zo ma 'yan adam a cikin lissahinsu, kamar irin cewa yaya Allah ya halicci ɗan adam, kuma wato don mi Allah ta'ala ya halicci ɗan adam, menene aikinmu wanda ya kamata mu aikata a cikin wannan duniya da aka samar da mu, saboda mi aka samar da mu. To ire-iren waɗannan tambayoyin waɗanda suka shahi aƙida wanda ɗan adam yake wato tunano su, da kafiri da musulmi, to a Suratu Fatir ta ba da amsa akan irin waɗannan. Sannan Suratu Fatir ta ɗora tunatarwa game da manya-manyan ni'imomi da Allah ta'ala yi. Shi yasa ma in ana son a bata maudu'i guda wanda ke take tattaunawa akan shi, sai a ce maudu'in ta shine at-tazkiru bi ni'amillahi ta'ala, tunatarwa game da ni'imomin Allah. Kenan suran nan tana tunatarwa game da ni'imomin Allah daban-daban, tun daga ni'imomin Allah a wajen halitta.
Da yayi da kuma wasu halittu wanda ya halitta domin su amfane mu. Sannan haka ni'imomin Allah a ɓangaren mala'ikun da ya hore, wanda ya halicce su saboda gudanar da wasu muhimman ayyuka wanda suke amfana mu, wannan ma ni'ima ce. Akwai ni'ima ta saukar da ruwa, akwai ni'ima ta wato shiriya, ɗora mutane akan shiriya, akwai ni'ima ta hallakar da kahuri, akwai ni'ima ta zaɓi a cikin mutum ya zaɓi abin da yake gada yake so. In Allah bai cilasta shi ba dole sai ya zama mai biye shi, a Allah ya ba shi zaɓi, ko dai ya zama kafiri ko kuma ya zama mai imani. Allah ta'ala ya bar wa ɗan adam zaɓi. Akwai ni'ima ta hallakar da kafirai sanadiyyan kafircinsu da sauran dai ni'imomi wanda Allah ta'ala duka ya ambata su a cikin wannan sura mai girma, Suratu Fatir. Don haka wato Suratu Fatir, bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Allah ta'ala ya buɗe Suratu Fatir da alhamdu. Alhamdu kuma kalma ce ta yabo da kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan ɗaya ne daga cikin salo 10 wanda mun sha ambato su a farkon tafsirin surorin Alkur'ani wanda suka gabata, cewa ɗaya ne daga cikin salo guda 10 wanda aka buɗe surorin Alkur'ani a kan shi, saboda malamai sun ce surorin Ƙur'ani an buɗe su akan salo 10. To wannan ita tana cikin kalan surorin da aka buɗe su da salo na yabo ga Allah. Dama yabon Allah da kuma tsarkake Allah, wato ko dai ya zama an kore mai wasu sifofi na tawaya wanda ba su dace a jingina mai ba, ko kuma ya zamo an yabe shi da sifofin shi na kamala da cika waɗanda suka dace da shi. To Suratu Fatir ta yabi Allah farkonta, kenan an buɗe ta da yabo ga Allah da sifofi na kamala, domin kalmar alhamdu tana nihin dukkanin yabo da dukkanin wato kalan godiya, dukkanin wasu kalolin yabo da godiya to sun tabbata ne lillahi, ga Allah. Wannan akwai surori goma sha wani abu cikin Alkur'ani wanda aka buɗe su da irin wannan salon, kamar surorin da aka buɗe su da tsarkake Allah, sabbaha lillahi ta Alhadidi, da sabbaha ta Alhashir, da sabbaha ta As-Saf, da yusabbihu ta Juma'a, da yusabbihu ta At-Taghabun, da sabbih isma rabbikal a'la, da subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram, Suratul Isra'i, da Suratul Mulk, tabarakallazi bi yadihi al-mulk, da Suratul Mulk, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, da kuma surori guda biyar waɗanda aka buɗe su da alhamdu alhamdu: Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin; Suratul An'am, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur; Suratul Kahfi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja; Suratu Saba'i, alhamdulillahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah; Suratu Fatir, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi. Saboda haka Razi, Allah ta'ala yi mai rahama, yake cewa surori biyar Allah ya buɗe su da alhamdu. Ya ce sura biyu suna rabin Ƙur'ani na farko, da Suratul An'am da Suratul Kahfi. Ya ce sura biyu suna rabin Alƙur'ani na ƙarshe, da Suratu Saba'i da Suratu Fatir. Ya ce sai sura ɗaya wadda akwai ta farkon Alƙur'ani, akwai ta ƙarshen Alƙur'ani, ita ce Suratul Fatiha. Ya ce to waɗannan surorin guda biyar su ne waɗanda Allah ta'ala ya buɗe su da kalmar alhamd. Ali ibn Abi Talib, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce alhamdulillah, ya ce kalma ce wadda Allah ya yarda da ita ga kanshi kuma yake ƙaunar a faɗe ta. Saboda haka Allah yana son alhamdu. Shi sa Allah ta'ala yana son bawan shi ya ce alhamdulillah. Bahaushe ya ce ko ga bakin kura kake ka ce alhamdulillah, ko kaga Bahaushe ya yi gaskiya, ko ga bakin kura kake ka ce alhamdulillah, domin idan kura ta canye ka, to Allah ya maka ni'ima da yake canye ka ne kaɗai ta yi. Wani mutum shi tattakewa ya naman shi ma sai da aka ɗora cintowa da guntu guntu, kenan ka ɗara shi ko. Kuma duk halin da kaga kanka cikin shi, to ka ce alhamdulillah. Kakka ce a kai yo mi Allah ya ma balle ka ce alhamdulillah, kai baka ga wata ni'ima ba. Akwai cikin wani asari, wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa law anna dunya bi hadafiriha fi yadi rajulin, Da a ce duniya da sasanninta gaba ɗaya a ɗora ta a hannun wani mutum, sai ya kalli wannan duniya dukkaninta sai ce alhamdulillah, to da wannan kalmar ta alhamdulillah ta hi yawa, ta hi girma a wajen Allah akan abin da ke bisa hannun shi. Saboda kalma alhamdulillah kalma ce mai girma. Shi sa in muka dubi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga manzon Allah yana yawan faɗinta, yana yawan maimaita kalma alhamdulillah. Har cikin zikirorin shi da dama wanda yake yi akwai alhamdulillah ciki, akwai alhamdulillah. Saboda haka wato kalma alhamdulillah Allah ta'ala yana son ta. Ibn Kathir ya kawo a farkon muqaddima na tafsirin shi, ya kawo hadisi na wato wanda cikin hadisi yake ambata cewa wani mutum ya ce ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Yace sai mala'iku guda biyu waɗanda Allah ya wakilta rubuta ayyuka suka yi wato suka yi tsaye, suka rasa wayya ya za su rubuta sakamakon wannan kalmai da wannan bawan ya faɗi. Sai suka hau sama suka je wajen Allah suka ce ya rabbi inna abdan min ibadika qad qala kalimatan la nadri kaifa naktubuha. Lalle wani bawa daga cikin bayunka ya faɗi wata kalma wadda bubu mu sanya za mu rubuta ta ba. Sai Allah ya tambaye su tare da ya su sanin mi ya faru. Sai ya ce masu ma za qala abdi, mi bawa na faɗi? Sai suka ce qala ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Cewa ya Ubangiji, gare ka godiya take kamar yanda ya dace ga girman mulkinka da kuma girman matsayinka. Sai Allah ta'ala ya ce masu iktibani haka ma qala abadi hatta ya'tiyani fa ana ajzihi biha. Ku je ku rubuta wannan kalimai kamar yanda bawa na ya faɗe ta, ku rubuta ta yanda ya faɗi kawai. Sai radda ya haɗu da ni, ni kaɗai na san irin sakamakon da zan mashi a kanta. Kenan kaga Allah ta'ala yana son kalmar alhamd. To suratu Fatir Allah ta'ala ya buɗe ta da wannan kalmai mai girma ta yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yace alhamdulillahi, wato dukkanin godiya ta tabbata ga Allah, wanda malamai suna cewa alif da lam da ta shiga cikin kalmar alhamd listighraqil jins, domin a shigar da dukkanin jinsi, ma'ana dukkanin wasu kaloli da nau'o'i na godiya da yabo kenan sun shiga ciki. Shi yasa ake fassarawa alhamdulillah dukkanin godiya. Sai ka ga ba a ce ba kullu alhamdulillah, amma haka nan ne ma'ana aya. Wannan alkin ita ce take nuna cewa ya shahi duk wani kalolin godiya gaba ɗaya. Don haka alhamdulillah dukkanin godiya ta tabbata ga Allah. Kamar an ce to wani Allah ne wannan wanda aka gode mashi da dukkanin kalolin godiya wanda ake? Zaka ce fatiris samawati, maƙagin sammai, wal ardi da ƙasai. Fatir wato ya sha bamban da khaliq. Khaliq shine wanda yake mahalici ko, amma kalmar fatir tana nuni akan wato fara abu ba tare da wani ya riga shi ba, kuma ƙyarƙyara da gwaninta wadda shi ya ƙyarƙyare ta da karan kanshi. Don haka Allah ta'ala shine fatir. Abdullahi bin Abbas, yaddan Allah ta tabbata a gare shi, ya ce ma kuntu adri ma fatiris samawati wal ard hatta atani a'rabiyani yahtasimani fi bi'rin faqala ahaduhuma ana fatartuha ay ana ibtada'tuha. Abdullahi bin Abbas ya ce ni ban san me ake nihi da fatiris samawati ba, ina karantawa in gano haƙiƙanin abin da kalmar fatir take nihi. Yace sai wata rana da wasu wato Larabawa suka zo mana daga ƙauye suna gardama su biyu akan rijiya. Yace sai guda ya ce ana fatartuha, yana nihin ni ne na fara gitono rijiyar nan. Kenan ya ce sai na fahimci wannan kalmai ta fatir, ashe yana nihin ni ne na fara. Kenan fatir shine wanda ya fara abu da farko ba tare da wani ya gabace shi ba wajen. Don haka Allah ta'ala shine fatir samawati wal ard, maƙagi wanda ya ƙagi halittar sammai da ƙasai, ƙaga ba tare da akwai wani wanda ya rigaye shi ba, to kuma babu wani wanda ya kwatankwacin su har yanzu. Don haka Allah ta'ala shine fatiris samawati wal ard. Kaga kenan kamar wannan ya zama illa ta godiya ga Allah, domin wato godiya Ana godewa wanda ake gode ma ko dai saboda ya kyautata ko? Ana godiya domin kyautatawa. Wanda ya kyautata, to wasu sun ce wannan shine ashukur. Ashukur shine bambancin ashukur da alhamd. In mutum ya kyautata sai ka mashi ashukur. In kuma ka gode mashi saboda kawai ya cancanta a gode mashi, ko da ma bai kyautata ba, suka ce to wannan alhamdu ne. Kamar da suka yi ta gayin bambanci tsakanin ashukur da alhamdu da maganganu masu faɗi da yawa. To ala kulli hal, shi Allah ta'ala idan ana godiya ne saboda cancanta, to Allah ya cancanta a gode mashi. Idan kuma ana godiya ne saboda kyautatawa, to Allah ya yi kyautatawa da ta dace a gode mashi. Kenan ta kowace huska daga cikin huskokin da suke sa a yi godiya, to Allah ya cancanci godiya. Domin a larabci kana iya gode ma mutum kawai saboda jarumtar shi. Ka ce hamattuhu ala shaja'atihi, na gode mai saboda jarumtar shi, wani jarumi ne, saboda haka ya cancanci a gode mashi. Ko kuma wato mai ƙarhi ne, akwai kada mutane gare shi, gaskiya cancanci a yabe shi saboda ƙarhin shi. Kenan kaga wannan yabon cancanta shi ne yayi ko? To ko da ana neman idan akan babi ne na cancanta, to Allah ya cancanci a gode mashi saboda yayi ababe da dama wanda duk wanda yi su ya cancanci a yaba mashi kuma ya cancanci a gode mashi. To shi yasa sai Allah ya kawo kaɗan daga cikin ababen da yake da cancantar a gode mai a kansu, shine fatiris samawati wal ard, makagen halittar sammai da ƙasai, ja'ilil mala'ikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Ja'ilil mala'ikati rusulan, wanda ya sanya mala'iku suka zamo 'yan aike, uli ajnihatin, ma'abuta huka-hukai, masna bibibiyu, wa thulatha da uku uku, wa ruba' da huɗu huɗu. Ma'ana mala'ikun nan Allah ta'ala ya sanya su sun zamo 'yan aiken shi, kamar yadda ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓen 'yan aiki daga cikin mutane ko daga cikin mala'iku. To daga cikin mala'iku Allah ya sanya akwai 'yan aiken shi, kamar irin mala'ika Jibril, kamar irin Israfil, kamar irin Mika'il, kamar irin mala'ikan mutuwa. Kaga waɗannan mala'ikun manzanni ne cikin mala'iku. Don haka wato rusulan ne, suna cikin manzannin Allah wanda Allah yake aikawa. To a ina Allah yake aika su? Allah yana aika su matsayin manzanni na mala'iku zuwa ga manzanni na ‘yan Adam da annabawa. Sannan Allah yana aika su matsayin manzanni wanda suke ɗauke da saƙo na Allah domin su je su isar da shi cikin bayan Allah. Yana wannan dukkanin waɗannan saƙo ne na Allah ta'ala wanda mala'iku suke wato zuwa suna aiwatarwa. Kuma Allah ya zaɓe su, wato mala'iku bayi ne wanda Allah ya halitta da haske, sannan kuma ba su saɓa ma Allah, su ba a halicce su ba da saɓo. Wato abin da aka sanya wa ɗan adam na baƙin ciki da ƙeta da ƙiyayya da hushi da sauransu, su ba su da shi. Don haka su halittansu kawai an halicce su ne domin ɗa'a. Shi yasa aka ce akwai mala'ikan da tun da aka halicce shi sujada kaɗai yayi bai ɗago ba, kaga wannan ba zai zama abin mamaki ba. Saboda me? Saboda su tsarin halittar da Allah ya masu, ya halicce su ne kawai saboda ibada. Don haka Allah ya sifanta su da cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su saba ma Allah abin da Allah ya masu umarni, abin da Allah ya masu umarni shi suke aikatawa, ba su sabawa. Amma mu 'yan adam sai aka sanya mamu wato ababe da dama wanda akwai wato kurakurai, akwai zalla, akwai talababiya, akwai sauransu. To su mala'iku ba haka nan ba ne, bayan Allah ne masu biyayya ga Allah kuma masu ƙaunar bayan Allah na ƙwarai. Da haka duk inda wani mutumin kirki yake, to mala'ikun Allah suna ƙaunar shi saboda kirkin shi da kyautatawan shi da halayyan shi. Duk inda wani wato mugun mutum yake, shaidani, to mala'ikun Allah suna ƙyamar shi saboda saɓon da yake ma Allah. Uli ajnihatin, Allah ta'ala ya ce ma'abuta huka-hukai, kenan ya sanya mala'ikun nan halittu ne masu huka-hukai. Saboda mi Allah ya halicce su da huka-hukai? Domin huka-hukan su taimaka masu wajen iya wato isar da manzancin da suke ɗauke da shi na saƙon Allah. Shi yasa kaga da wannan huka-hukan suke sabkowa, da wannan huka-hukan suke hawa sama, sai su hau sama su sabko cikin ɗan ƙanƙanan lokaci.
Uli ajnihatin mathna, Allah ta'ala ya ce daga cikinsu akwai wanda Allah ya halicce shi da huhuke biyu, shine mathna. Kenan cikin mala'iku akwai mala'ikun da hukahukai guda biyu gare su. Wa thulatha, akwai mala'ikun da kuma hukahukai uku gare su. Wa ruba, akwai waɗanda suke da huɗu huɗu. Kenan akwai mala'iku masu huhuke biyu biyu, akwai masu, to wannan su ne waɗanda suke mahi yawa ko? To sai Allah ta'ala ya ce yazidu fil khalqi ma yasha. Allah yana ƙarawa a cikin halitta abin da ya ga dama. Yana ƙara abin da ya ga dama. Sai malamai suka ce yazidu fi khalqil mala'ikati ma yasha'u, yana ƙara abin da ya ga dama cikin halittar mala'iku. Kenan a cikin halitta Allah yana ƙara abin da ya ga dama, ya halicci mala'ika da kyaukyawar huska, ya halicci mala'ika da kyaukyawan hanci, ya halicci mala'ika da kyaukyawan murya mai zaƙi, ya halicci mala'ika da ƙarhi na ban mamaki, ya halicci mala'ika da huhuke wanda ya hi ɗaya, ya halicci wani mala'ika da huhuke 100 ko 100 kaza. Wannan Allah ta'ala yana ƙara abin da ya ga dama a cikin halittar shi. Kenan ta kowane ɓangare Allah yakan ƙara abin da ya ga dama cikin halittar shi. Haka halittar mala'iku, haka halittar mutane. Yazidu fil khalqi ma yasha, Allah yana ƙara abin da ya ga dama cikin halitta. Shi yasa ya tabbata a cikin wato Sahih Bukhari hadisi daga Abdullahi ibn Mas'ud ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, na ga mala'ika Jibril kuma yana da huhuke 600. Kenan mala'ika Jibril manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya gan shi yana da hukahukai 600. To kaga sannan akwai asar wanda mala'ika Jibril ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai Muhammad, inda a ce ka ga mala'ika Israfil. Israfil shine mala'ikan da aka wakilta wajen busa ƙaho. To yake ce mai inda ka ga mala'ika Israfil yana da huka-hukai guda 12, a wata riwaya kuma yana da huka-hukai 12,000. Mala'ika Jibril ya ce yake ba manzan Allah labari ya ce huhuken shi guda yana mahudar rana, huhuke guda kuma yana mahaɗar rana. To sai ka lissafa sauran suna ina. Mala'ika Jibril ya faɗi guda biyu ko? Ya ce guda yana mahudar rana, guda yana mahaɗar rana. To don haka shi mala'ika Israfil har ma ake cewa al'arshin Allah yana a kan kafaɗan shi. To kuma ba da ƙarhin shi yake riƙe shi ba, bai da ƙarhin da zai iya riƙe shi, yan ana riƙe a wato Allah ta'ala ne yake riƙe shi da girman shi. Yasa aka ce shi kan shi mala'ika Israfil ƙin idan ya karaci al'arshin zama yake kamar wani ɗan ƙaramin tsuntsu a gaban shi. Don haka Allah ta'ala yana daɗa abin da ya ga dama a cikin halittu. To kaga nan wurin wannan ayoyin na Alƙur'ani mai girma suna bayani akan halittar da Allah ta'ala yi. Na farko Allah ya bayani akan halittar shi. Na biyu ya yi bayani akan mala'iku wanda su ne suke gudanar da lamurmurra na wato tsarin halittun shi, fal mudabbirati amra. To wannan ya tabbata da cewa ala lahul khalqu wal amr. Dama Allah ta'ala da halitta da tsara lamari baki ɗaya nashi ne, duka na Allah ne. Amma sai ka tar da ɗan Kala Kato yana karanto wannan aya, wai ita ce ayar da ta ce a yi sallah. An ce raka'o'in sallah cikin Alƙur'ani an tice ɗan Kala Kato ya rasa yadda za a yi. Ya ce ba ga sunan cikin Ƙur'ani ba, uli ajnihatin mathna, kaga bibibi kenan, asuba kenan. Wa thulatha uku uku, kaga magariba kenan. Wa ruba'a huɗu huɗu, ya ce azahar da la'asar da isha'i. To kaga ƙala ƙatan kenan. Shi ɗan Kala Kato har yanzu bai gano me yasa ake ce mai ɗan Kala Kato ba. Domin na ji wani ɗan Kala Kato yana mamaki, wai yana cewa wai ai su ma suna ce ma mai ɗan Kala Kato. Yo kai hama sai ka jira an ce ma ɗan Kala Kato. Ai kai ɗan Kala Kato ne, domin cewa kai Alƙur'anin nan kar a saurari hadisai, kar a saurari komi, ba a yarda da bayanin manzon Allah ba cikin Alƙur'ani ko? To sai muka ce to shikenan, yanzu bari mu ji kai yanda za ka yi, tunda ka ce baka yarda da manzon Allah ya bayyana Alƙur'ani ba ko ya fassara, fassarar da malamai suka yi duk tarkace ne, shirme ne, banza ne, sai kai gwani ko? To sannu gwani. Sai kawai ka zo ka riƙe Alƙur'ani, sai mu ji ka fassara aya.
Yanzu misali wannan ayai, alhamdulillahi fatiri samawati, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah makagin halittar sammai wal ardi da kasai, ja'ilil mala'ikati rusulan, wanda yake sanya mala'iku su zamanto manzanni, uli ajnihatin, ma'abuta huka-hukai, masna bibibi wa thulatha da uku uku wa ruba. Kaga haka ne tarjama ko? To da sai ka tarjama, in ma an baka damar tarjamawa sai ka tarjama ka kala bakinka. Amma in ka tarjama sai a ji kana sharhi, kana abin da ake nihi da kaza kaza, to shine kalakata. Ka ki bari annabi ya fassara, kai kake yi. Ka ki bari wato mutane su fahimci alkur'ani yanda sahabbai suka fahimce shi, ƙalƙashin fahimta su kai zaka fassara. Kuma wasu jahilai masu gilgidadden kai dibi suke wai wannan wai gwaninta ce. Har ma wasu zai shike tun da ake ba taɓa malami mai fasaha wanda yake huddo bayani irin kai gaskiya wannan malamin akwai hazaka. Ce irin hazaka ce in banda dai kana wato da kai cikin tukunya. Mutumin da yake Allah, yake annabi, yake bayanan annabi, yake bayanan sahabbai, yanzu aya shi zai ɗauko ta da molan kan shi ya karkata ta inda ya ga dama. Dole ne ta kawo bakin abubuwan da ba taɓa shi ba. Saboda ya ƙi yarda kowa ya fassara sai shi kenan shine annabin na zamani. Tun da kake baka taɓa gane musulunci ba sai in ɗan Kala Kato ya ma sharhi kaɗai lokacin zaka galgala ka ce kai gaskiya ya bayani. Kenan duk malaman da suke karantar da kai musulunci gaba ɗaya baka fahimci cewa abin da suke karantar da kai ba daidai ne, sai ɗan Kala Kato shine zai zo ya fassara ma aya Qur'ani. To kaga shi kan shi ɗan Kala Kato in dai da gaske ne Alƙur'ani kaɗai ne ya cancanta, ba a karanta fiqhu, ba a karanta sira, ba a karanta komi, Alƙur'ani ne kaɗai. To shikenan shi ma ya daina bayanin Ƙur'anin, kowa ya je ya ɗauki tarjama Gumi. Ba shikenan ba? Gumi ya tarjama Ƙur'ani ya fassara da Hausa. Duk Bahaushe kawai ya je ya rungumi tarjama Gumi, ya je da ya ga da abin da ya ga an fassara sai ya tsaya nan ba ƙari ba ragi, sai ya je ya bauta ma Allah ya gani. Da haka ƙarya ce ɗan Kala Kato yake so ne yake ɗauke hankulan mutane daga bibiyar fassara Alƙur'ani yanda magabata suka fahimce shi. In ya iya ɗauke hankulan mutane daga wannan, to yanzu shi sai ya zo ya tabuga su sarran shi. Shikenan sai zo yanzu in ya ja aya sai yanda ya daku duka sai ku miƙe waya kuna jiran wahayi daga ɗan Kala Kato ko ya ja aya ya gama fassara, to yanzu saura sharhi. Ya ce ba annabi bai sharhi ba, sahabbai babu wani bayanin su, babu bayanin tabi'ai, babu bayanin kuwa Qur'ani, sai wa dole a miƙe waya a saurari ɗan Kala Kato. Sai yanda to shine ƙala ƙatan mana, sai ya fassara kuma ya biyo da bayani. Wai bayanin da zai yi yanzu shi zai gayin yanda ake raka'o'in sallah, shi zai gan yanda ake duka ƙalƙashin bayanin nashi. To Allah ta'ala ya mamu tsari game da ƙalaƙatanci. Waɗanda Allah ya riga ya tunkuɗa su, ya tura su, ya banka su cikin wannan ɗakin mara ƙofa, waɗanda suke da rabon shiriya Allah ta'ala ya shiryar da su, wanda kuma ba su da rabon shiriya Allah ya ƙara nisantar da su. Allah ta'ala ya nisantar da su kuma ya nisantar ma al'umman musulmi game da sharrinsu. Au da haka ɗan Kala Kato ba kakka raba ɗaya biyu, kahuri ne. Ɗin ɗan Kala Kato yake arne ne, har wai ɗan Kala Kato mamaki yake wai ana ce masha kahuri. Wai ya za na har da Ƙur'ani kuma har na rubuta shi a ɗora shi mana kafiri. Yo, kai ka hardace Ƙur'ani ka rubuta shi, baka ga wanda ya zauna tare da annabi ba suka yi sallah tare, suke gaisawa sahi da murece kuma fiddarkil asfali minan nar. Ina unhwanin hardace Ƙur'anin da ka yi da rubuta shi idan dai ka dawo kana ma Ƙur'ani zagon ƙasa? Idan ya zama na kai ka dawo kana yaƙi da musulunci, idan ya zama na ka yarda da kiristanci sama ga yadda ka yarda da musulunci, idan ya zama na Kirista shine amini masoyi, shi kake wato ƙulla ƙawance da shi wajen yaƙi da musulmi. Me ahwanin ƙur'anin da ina unhwanin ƙur'anin da ka haddace? Matuƙar dai hadda ƙur'anin ka bata hana ka ba ka ce gwamma demokarasi da shari'ar musulunci. Ka ce domin shari'ar demokarasi za a bar kowa ya abin da ya ga dama, haka faɗin Kala Kato ya faɗi da waki. Wai ta demokarasi kaga ba ta hana, amma da an ce ya shari'ar nan ta musulunci to shari'a hadisai ce. Yanzu mu za a ce kowa ya ƙyale mu kafirai ne, nan hukuncin kisa za a yanke ma, shine abin da ɗan Kala Kato yake gudu.
Yo ina in ana musulunci dama yaushe za a baka damar ka yi wannan iskancin? Ai in ba a musulunci ne ana demokarasi ko lokacin nan ne za ka zo ka miƙe wuya ka ce za ka ma mutane bayanin Alƙur'ani da molan kai. Inda ka ga dama haka za ka fassara Ƙur'ani. Duk wata fassara ta duk wani malami a duniya a share ta, a shahe ta, banza ne. Ka zagi wa, ka wulaƙantar, ka ci mutunci, ka tozartar da malaman da wato gaba ɗaya tun daga gare ka har zuwa ubanka na 100 ko na 1000 ba za a taɓa samun wani wanda yake rabin ƙimar waɗannan malaman ba. Amma ka zo ka zage su, ka wulaƙantar da su, to ka jira ƙarshen ka. Domin saboda babu shakka duk mutumin da ya ɗauko irin wannan salon to ya ɗebo wutar gashin shi ce da kanshi. Don haka in ka bibi ɗan ƙalaƙato, to in baka taɓa jin mamaki ba ma, sai ka bibi ɗan ƙalaƙato lokacin zaka ji abubuwan mamaki daban-daban. Saboda duk lokacin da ɗan ƙalaƙato ya ji maci, wallahi sai ya fasga ma Allah ƙarya. Da an ce cikin Ƙur'ani ba kaza, sai ce ku ne ba ku sani ba, sai ya haka ya haka, sai ya ja wata aya ɗin ya ce ita ce. Can in Allah ya haɗu da shi duk abin da za mashe mashi. Idan yanzu dan ya huta kumya, duk lokacin da aka mace shi to sai ya heka ƙarya. Duk lokacin da aka mace sai ya shirga ƙarya. To Allah ya kiyaye. Allah ta'ala ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komi. Na'am.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin. Duk abin da Allah ya buɗe ma mutane na wani rahama, fala mumsika laha, to babu wanda zai iya riƙe ta. Wa ma yumsik, kuma duk abin da Allah ta'ala ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, to babu wanda zai iya sako ta a bayan shi. Wa huwa al-azizul Hakim, kuma shine mabuwayi wanda yake mai hikima. A ayan nan Allah ta'ala ya tabbatar da cewa in Allah ya buɗe rahama ga mutane, in Allah ya buɗe wata rahama ga mutane, to babu wani wanda ya isa ya riƙe ta. Malamai suka ce abin da ake nihi da rahama a nan shine ruwan sama. Da haka idan Allah ta'ala ya sako ruwa daga sama, babu wanda zai iya riƙe shi, kuma ruwa rahama ce daga cikin rahamomin Allah. Amma ayat ta kumshi duk wata rahama ba sai ruwa ba. Kuma ayat tana nuna maka cewa inda taskokin arziki suke baki ɗaya ga hannun Allah ne suke. La takhda'anna li makhluqin ala tama'i fa inna dhalika wahanun minka fid din. Wastarziqillaha mimma fi khaza'inihi fa innamal amru bainal kafi wan nun. Innal ladhi anta tarjuhu wa ta'muluhu min al bariyati miskin ibn miskin. Yace la takhda'anna li makhluqin ala tamai, kar ka saki ka kaskanta ga wani halitta wajen kwaɗayin wani abu. Fa inna zalika, lalle kaskantar da kai wajen wani halitta saboda neman wata buƙata, wahanun minka fid dini, rauni ne gare ka cikin addini, raunin addini ne. Istarziqillaha mimma fi khaza'ini, ka nemi Allah ya azurta ka daga cikin abin da ke cikin taskokin arzikin shi wanda ba su karewa. Fa innamal amru bainal kafi wan nun, shi lamarin Allah tsakanin kafin da nunin ne, kun shikenan an gama. Innal ladhi anta tarjuhu, lalle wannan wanda kake fatan samun wani abu a wajen shi, wa ta'amuluhu, kake da guri a wajen shi, min albariyati, daga cikin halittun Allah, miskinu ibn miskini, miskini ne dan gidan miskini, amma wanda yake da abin gaba ɗaya ar-razzaq shine Allah, kenan ka roƙe shi. Don haka wannan aya ta yi kama da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya faɗa ma Abdullahi bin Abbas. Ya ce ma Abdullahi bin Abbas, wa'alam ka sani, annal umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'atil aqlamu wa juffatis suhuf. Yace ka sani al'ummar duniya gaba ɗaya da za su tattaru kaf akan su amfani ka da wani abu komin kankanta shi, to.
To ba za su iya amfanar ka sai dai da abin da dama Allah ya rubuta shi a gare ka. Kuma inda za su tattaru akan wato su cutar da kai da wani abu, komin kankanta shi, ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da dama Allah ta'ala ya riga ya rubuta shi a kanka. Manzon Allah ya ce an ɗauke alƙalumma, ma'ana alƙalamin ƙaddara an riga an gama rubutawa har an ɗauke, ba wai yanzu ba ne ake cikin rubutawa. Rufi atil aqlam, an rubuta an ɗauke alƙalumma, waje fatu suhuf, kuma takaddun da aka rubuta sun bushe. Kenan kawai lamari yana gudana ne yanda Allah ya riga ya rubuta shi ya tsara. Don haka idan Allah ya kaddara za ka samu, za ka samu, ko ka yi sata ko ba ka yi sata ba, ko ka bi hanyoyi na cuwa-cuwa ko ba ka bi ba, to abinda Allah ya riga ya kaddara ma sai ka same shi. In kuma Allah ya kaddara ba za ka samu ba, to ka sani wato cuwa-cuwanka da satanka da kashe mutane da tara hanya da waye, wallahi bai iya baka abinda Allah bai riga ya tsara da kanka da shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ruhal qudus nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa tastawfi ajalaha. Mala'ika Jibril ya sanya mana a cikin tunanina cewa babu wata rai da za ta mutuwa har sai ta cika arzikinta gaba ɗaya, ta canye shi, sannan ajalinta ya cika. Sai manzon Allah bayan ya kawo bayanin mala'ika Jibril sai ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, ku kyautata a wajen neman arziki. Kar jinkirin arziki ya sa ka ce bari ka neme shi ta hanyar sabon Allah. Haka manzo Allah sallallahu ya ce la yahmilannakum istibta'ur rizq ala an tatlubuhu bil ma'siyah fa inna ma 'inda Allah lan yunala illa bit taqwa. Yace kan jinkirin arziki ya sa ka ga bari ka neme shi ta hanya wadda take ta sabon Allah, domin shi abin da ke wajen Allah ba za a same shi ba sai da tsoron Allah. Au da haka manzo Allah sallallahu ya karantar da mu, Allah ta'ala ya faɗi mamu cewa duk abin da Allah ya buɗe ma mutane na rahama to babu wani wanda zai iya riƙe shi, babu. Shi yasa wanda ya san Allah ya huta, dan adam bai bashi wahala. Amma in baka san Allah ba ne, dan adam kullum ma sai ya saka kuka, sai ya saka bakin ciki, sai ya saka zillimi, sai ya saka takaici, sai ya saka kunar zuciya. In baka san Allah ba sai dan adam ya maka ƙetar da kai tsaye zuciyanka za ta buga ka mutu. Amma in ka san Allah shikenan bai baka wahala. Allah shine yake da komi ga hannun shi. In ka ga wani dan adam ya hana ka, to ba shi ya hana ka ba, Allah ne, saboda shi Allah ke sarrafa shi. In Allah ya tunkuɗo shi ya baka, dole sai ya baka, babu yanda ya iya. Saboda haka kenan gaba ɗaya lamarin ga hannun Allah yake. Irin wannan aya akwai ta ƙarshe-ƙarshen suratu Hud, Allah ta'ala yake cewa in yamsasaka Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. Haka ne da can cikin suratul an'am akwai kwatankwacin ta. Kenan idan Allah ya shahe ka da wata cutarwa ko idan Allah ya shahe ka da wani alheri, to babu wani wanda zai iya maido shi. Haka ma idan ya shahe ka da wata cutarwa, babu wani wanda ya isa wato ya hana. Kenan ga hannun shi komi yake. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Kuma duk abin da Allah ta'ala ya riƙe to babu wani wanda zai sako shi. La mursila lahu, babu mai sako shi. In dai ya riƙe to kakka ba akwai wani wanda zai je ya sako maka ko ya kawo maka. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi wanda ba mai iya yaki da shi balle ya rinjaye ya sako abin da ya riƙe. Al-hakim, kuma Allah shine mai hikima, cikin hikimar shi yasa yake dora komi inda ya dace, ko arziki zai saukar a ƙasa ko ga al'umma. Allah ya ce wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, ba mu sabkar da shi sai da gwalgwado wanda yake sananne. A cikin suratu Shura Allah ta'ala ya ce walau basatallahu rizqa li'ibadi, inda Allah zai shinhuda arziki ga bayan shi, buɗo arziki, kowa arziki, Allah ya ce labaghaw fil ard, da sun yi ta'addanci bisa ban ƙasa, da sun yi ta zalunci. Kenan akwai hikima da gwaninta. Wani Allah ya ƙyale shi talaka, ya ta nema yana zuwa sai dai ya samu tuwo kawai ya ce cika cikin shi. To akwai hikimar Allah cikin haka, wallahi akwai hikima. Inda a ce Allah ta'ala zai shimfiɗa arziki a sauƙaƙe, Allah ya ce da mutane zalunci za su.
Ta'addanci za su, ƙetare iyaka za su, walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Na'am.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون.
Ya ayyuhan nasu zukuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutane ku tuna ni'imar Allah da ya a gare ku. Hal min khaliqin ghairullah, shin akwai wani mai halitta wanda ba Allah ba? Yarzuqukum minas sama'i wal ard, wanda yake azurta ku daga sama da ƙasa. La ilaha illa huwa, babu abun bauta da cancanta sai shi. Fa anna tu'fakun, taqaqa ake karkatar da ku. Allah ya kira mutane gaba ɗaya ya ce ya ayyuhan nasu, kenan wannan kira ne wanda ya shahi kowa da kowa. Ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya a gare ku, ko kuma uzkuru ku ambata. Malaman tafsiri sun ce uzkuru nan ma'anan shi ushkuru, ku gode ni'imar Allah da ya a gare ku. Kenan ku tuno ni'imomin Allah da ya nan ni'imatallahi kaga an yi idafa ko? An yi idafa ta ga wato ni'ima daga Allah, ni'imatallahi. To wannan idafai a wajen malamai tana da ma'ana. Ma'anan shine tana nihin ni'imomi ba ni'ima ƙwara ɗaya ba. Kamar faɗin Allah ta'ala ne wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha. Kaga ni'imatallahi aka ce, amma kuma ba ka cewa idan za ku kilga ni'imar Allah ya ƙwara ɗaya ce, sai dai ka ce idan za ku kilga ni'imomin Allah, saboda wannan idafa ita ta ba da ma'anar cewa ni'imomin yawa gare su kenan. To haka nan ma uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuno ni'imomin Allah da ya a gare ku. Ku tuno su, in kuka tuno su to ku gode mai akan su. Shi yasa masu suka ce uzkuru kin kai tsaye ushkuru ake ne. Hal min khaliqin ghairullah, ku yi nazari ku yi tunani ku gani, shin akwai wani mai halitta wanda ba Allah ba? To kai ta tunani hakan ka ya ɓare, ba za ka tuno wani mai halitta ba wanda ba Allah ba. To shi kuma Allah kullum cikin Alkur'ani yana kafa mamu hujja da cewa shi fa ne ya cancanta abota ma, saboda mi? Saboda shi yake halitta. In ka samo wani wanda yake halitta to shi ka bauta mashi. Amma tun da dai Allah shi kaɗai ya halitta, ba fa kada uzuri ka zo lahira ya halicce ka, ya halicci wani, ka je kama wani goho ka bauta mai, ka zo ka ce shi ka bauta ma, ba ka da uzuri a wajen Allah. Shi yasa wato ayoyin Qur'ani ciki suke da wannan bayanin. Afa man yakhluqu kaman la yakhluq, aruni ma za khalaqu min al-ard, hadha khalqullah fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni, da sauran ayoyi da yawa wanda Allah ta'ala yake nuna shi yayi halitta, don haka shi ya kamata a bauta mashi. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, wa rabbakum allazi khalaqakum walladhina min qablikum. Ya ku mutane, ku bauta ma Ubangijinku wanda shine ya halice ku. Domin Allah ya kawo zancen halitta da an cewa ya halice ka, sai ka fara tunanin uwarka ko? To sai Allah ya ce wallazina min qablikum, shi ya halice ku kuma na gabanin ku ma shi ya halice su. Kenan in ka tuno uwarka ko ubanka to shi ya halicci uwar da uban. In ka tuno duk wani wanda zaka tuno wato su ma shine ya halicce su. Yasa ya ce ku bauta ma Ubangijinku wanda ya halicce ku kuma ya halicci waɗanda suke na kahin ku. Kenan a taƙaice dai shi ya halitta ko? Ala lahul khalq wal amr. Tunda shi ya halitta, shi kuma ya cancanta a bauta ma. Shi yasa Allah ta'ala a wata aya ma sai da ya tambayi halittu, wai da kuke bautar wasu wanda ba Allah ba, shin sun yi halitta ne khalaqu ka khalqihi, sun yi halitta ne kamar irin yadda shi ma Allah ya halitta, fatashabahal khalqu alaihim, sai halittun suka masu rikici, suka kasa bambance na Allah da na wanda ba Allah ba, sai suka ce to a bauta masa tare kawai. Tambaya ce Allah ya ma masu bauta ma wani wanda ba Allah ba, shin wannan ababen da kuke bauta ma wanda ba Allah ba su ma halitta suka yi kamar yadda Allah ya halitta? Ƙarshe sai wato halittun suka shiga cikin juna suka maku rikici, kuka to tun da dai yanzu ba ku bambance halittun Allah ba da halittun gunki, bar kai ku bauta musu tare. Sai Allah ta'ala ya ce duk waɗanda suke bauta ma wani wanda ba Allah ba sun sani cewa Allah shine ya halitta. Da haka ya ce kulillahu khaliqu kulli shay wa huwa al-wahidul qahhar. Don haka na Allah ta'ala ya ce akwai wani wanda yake halitta wanda ba Allah ba, yarzuqukum, kuma wanda shi yake azurta ku minas sama'i, daga sama ya azurta ku da ruwa, wa fis sama'i rizqukum, Wal ardi, yake azurta ku daga ƙasa, yake azurta ku da tsirrai da abinci da duk abin da kuke buƙata wanda yake hutawa daga cikin ƙasa. Kenan wannan tambaya Allah ya go, saboda duk wanda ya zurfafa tunani a cikin wannan komun kafircin shi, to zai gano lalle Allah guda ɗaya ne. Sai Allah ya tabbatar da wannan ya ce la ilaha illa huwa, babu wani abun bauta da cancanta sai shi kadai. Sai Allah ya ce fa anna tu'fakun, to ta ƙaƙa ake kuma karkatar da ku tare da wannan hujjojin da wannan dalilan gamsassu wanda hankali mai hankali yana tabbatarwa da cewa babu wani wanda ya cancanta a bauta ma sai Allah. Ƙarara abin yake, sai Allah ce to tare da bayyanuwar waɗannan hujjojin ta yaya ake karkatar da ku daga bauta ma Allah zuwa bautar wani wanda ba Allah ba? Abin da muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ya gafarta mu nuna mun sun gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.
Na'am, ko tambayi mai tambaya na na cewa malam, shi meye hukuncin mutumin da yake kallon balo kuma yake zikiri a lokacin kallon balo? Shi yana da ladar wannan zikiri da yake yi lokacin kallon balo?
To, kallon balo da yake yi kuma sai yake yin zikiri lokacin da yake kallon balo. Kallon balon idan kallon balo ne wanda za a samu zunubi, kenan zai samu zunubin kallon balon da yake. Idan kuma ba wanda za a samu zunubi ba ne akan shi, kenan shi kenan ya ɓata lokacin shi gabanza. Shi kuma zikiri ambaton Allah da yake zai samu lada insha Allah matuƙar yayi shi da sharuɗan shi.
Tambaya ta biyu ya ce malam, ya addu'ar malami take da ta iyaye, ta iyayen mutum kenan, ta iyayen.
Kamar addu'an malami da ta iyaye, da dukkaninsu addu'o'i ne masu muhimmanci. Shi malami inda ya karɓa sunan malami, ya zamana wato yana da matsayi a wajen Allah a matsayin shi na malami, wanda Allah ta'ala yana sauraron addu'an shi, wataƙila ma ya zama yana daga cikin waliyai. Domin waliyin Allah, Allah ya ɗauki alƙawali ya ce, la inista'azani la u'idannahu, la in sa'alani la u'tiyannahu. In ya roƙe ni sai na bashi abin da ya roƙa, kuma in ya nemi tsari na sai na tsare shi. To kaga ana iya samu daga cikin malamai waɗanda sun kai matakin zama waliyan Allah, domin Allah ta'ala ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihil ulama, waɗanda kaɗai suke jin tsoron Allah daga cikin bayan shi su ne masu ilimi wanda suka san Allah. Duk yanda duniya ta lalace to ba a cewa jahilai sun yi tsoron Allah akan malamai. A duk yanda duniya ta juya to cikin malamai ne dai ake samun masu tsoron Allah, domin wannan aya ta kawo inna malal hasr, da jahilci ba a iya jin tsoron Allah. To shi yasa dai a taƙaice in yana cikin waɗanda suke waliyan Allah, ma makusanta Allah, to kenan addu'a shi kaga tana karbuwa kai tsaye. To amma haka su ma iyaye hadisi ya tabbatar da cewa addu'a su ba a maido ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce salatu da'awatin mustajabatun la shakka fihin, addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne babu kwankwanto game da su. To cikin su sai ya zana da addu'an mahaihi akan ɗan shi. Kenan idan mahaihi ya ma ɗan shi addu'a, Allah ta'ala yana karɓa ba mai dowa. Amma in kuma kana son ka gwama tsakanin wato yaro ya nemi malami ya mai addu'a ko mahaihi, to addu'an mahaihi tana gaba, saboda mahaihiyarka ta yi maka addu'a ta yi a tara malaman maraɗi su yi maka addu'a. Na'am.
Sai ta
Domin kaga ita mahaihiya ba a sa sharaɗi ba cewa sai in tana mutum ne kirki Allah zai karɓi addu'anta. Allah zai karɓi addu'anta ne saboda matsayinta na mahaihiya ta roƙa abin da ta haifa. Shi yasa mahaihiya ko tsinan naci in ta ma addu'a ta tsine ma, to akwai yiwuwar tsinuwan nan ta kama ka. Kuma abin da zai tabbatar ma kuma kai ko waliyin Allah ne, kai waliyi ne, ita kuma ba waliyiya ba, mai saban Allah ma, sai ka jata sai ta tsine maka, to wannan tsinuwa tana iya kama ka. Dalili akan haka shine hadisin Jurayj. Jurayj waliyi ne daga cikin waliyan Allah, kuma kowa san kissar Jurayj. Ibada yake, ba ya da aikin yi, ya kace komi harkokin duniya, ba ya kasuwa, ba ya sabga, ba ya saye, ba ya sayarwa, ba ya haraka komi na neman duniya. Ya yanki kawai ɗan ɗaki gare shi wanda yake bautar Allah cikin ɗaki. Kuma mahaifiyar shi ta zo neman shi, Da ta zo neman shi ta kwala mai kira har sau uku bai amsa ba, ta juya ta yi ta maimaita haka. Duk in ta zo sai a yi daidai da yana cikin ibada, yana sallah. Shi kuma sai ya tunani a zuciyar shi, to yanzu kiran mahaihiyata nake karɓa ko sallah ta? Sai ga kai, sallan nan tahi, kawai sai ya shafa da ita. To a karo na uku sai ta ji zahi, ta ga wannan mutum kullum ibada, kullum ibada, kana ta wahalar da ni, to bari kai mai ƙoƙarin ibada. Ta ce Allahumma la tumituhu hatta yanzura ila wujuhil mumisat. Allah, na roƙe ka kakka kashe wannan ɗan tahaliki har sai ya kalli huskokin karuwai. Kaga addu'ar da ta mai ta kyauta, ba ta mai muguwa addu'a ba, ba ta ce ba cewa ta kawai ya kalli huskokinsu ko ai da ɗan sauƙi sauƙi. To amma saboda Allah yana karɓa addu'a uwa, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? To kuma in Allah ya karɓa addu'a shi yake hore mata hanyoyi. Kaji yanda Allah ya hore hanyoyin tabbatuwar wannan addu'a. Kai tsaye sai Allah ya ɗaga Juraij, ambaton shi ya watsu cikin al'umma, ana ta gayin shi ko ina, kai wannan mutum akwai ƙoƙari, akwai ibada, duk inda aka zazzauna labarin shi ake. Kawai sai labarin shi ya je ga kunnan wata karuwa, ta ce kai, irin wannan mu muna iya gamawa da su, ku bari ku gani, mu wannan mu mun sha gamawa da dubun su. Ta ce in shi itum la'aftinan na lakum, in kuna so ni zan je in fitine shi, ku bari ku gani. Kawai an ce ma karuwai ma special karuwa ce, ba irin sauran karuwai ba ne ba. Ka san karuwa, akwai karuwa ta manya wadda ita ba ta karuwanci da talakawa. In kana ɗan tajamiki ne kai, ba ta karuwanci da sai manya masu matsayi ko masu kuɗaɗe. Ha, manyan masu kuɗi karuwansu daban ne suke. To ita wannan karuwai wadda ta je wajen Juraici, cikin karuwai ne wanda suke karuwanci da manyan mutane. Ta ci kwalliya, ta ci ado, ta tafi wajen shi, ta rangwada, tabbi ta gaban shi, bai damu da ita ba. Ta ƙara dawowa, shiru. Ta ga dai ba kasuwa nan gaba ɗaya. Ta tabbatar da cewa wannan ba a cikin mutanen da suka damu da irin wannan harakoki. To da ta ga kumya za ta yi, sai ta nihi wani makiyayi. Shi kuma makiyayi bugu guda, ba matsa aka bata lokaci ba, kawai shi kenan, shi kenan, kawai shi kenan. Allah kuma ya kaddara ta ɗauki ciki daga nan. To wannan cikin sai ta je ta yi ƙarya, ta ce ina masu cewa waliyin Allah wani mai ibada mai ƙoƙari, to ga ɗan wali. Haka ta je tana nunawa. Ƙarshe mutane suka fusata, yanzu nan shi ya wannan aikin. Ba wani dogon bincike, aka ɗauko kulaki, aka zo aka baje hashi, aka ci mamayo shi. Yana lahiya lahiya, aka ce munafikin Allah, ka san abin da kai, mu je can ka yi bayani mi ya faru. Ina baka ma san abin da kai ba za ka cewa ko to mun ga ibadar taka ga ta nan ta bayyana. Karshe da aka je da shi fadar sarki, aka ce lokacin da aka huddo shi ana tahiya za a je fadar sarki a mai hukunci, lokacin nan karuwai suka jera bisa hanya suna kallon shi. Ya kalle su, suka kalle shi, shikenan. Manuhan da yasa Allah ya haɗa ma Juraiju wannan shine don wannan addu'a ta tabbata. Amma ga ƙarshe kuma sai Allah ya ƙara ɗaga darajar shi. Dalilin wannan abin sai darajar shi ta ƙara ɗaukaka. Amma addu'a ta karɓi ko bata karɓi ba? Shi da ma waliyin Allah ne, kuma in yi addu'a Allah yana karɓa. Tunda ma ya je ana ga jaririn da ka haifa, ai sallah yayi, ya zungur jaririn ya ce waye ubanka ko? Jaririn ya ce mai asako asako. To kaga Allah ya rufa mai asiri. Kenan ya nuna waliyi ne, amma duk da waliyantakashi, duk da matsayin shi wajen Allah, bai hana ba Allah ya karɓi baka addu'a da mahaifiyar shi ta mashi saboda ranta ya ɓaci. Dan Allah, idan mahaihiya za ta yi ma ɗanta addu'a akan irin kawai ta tarda shi yana sallah, ta kira shi ya ƙi amsa, ta yi addu'a kuma Allah ya tabbatar mata da abin da ta buƙata, to ina kai da ke cutar uwarka ko kake sa ta hawaye? Kaga akwai matsala. Don haka in kaga tsinannu sun yi yawa cikinmu, to duk uwayensu ne suke taɓuwa. Wasu uwaye su kuma ba su lissahin matsayin da Allah ya masu na karɓan addu'a, sai su ta sakin baki suna gayan baƙaƙen maganganu. Sai ga mutum ya zo ya alali mutane. Wata uwa in ta tsine ma ɗanta, kanta yake fara, ita yake fara damuwa. Don haka dai addu'a uwa tana da muhimmanci ƙwaran gaske, ba a haɗa ta da addu'a wani malami ko wasu malamai. Na'am.
Na ƙarshe ce da Allah malam, ina bara addu'a akan wata jarabawa da na yi ta Garde Nationale, muna jiran sakamako har yanzu da ya tuba. Kenan a sa cikin addu'a, Allah sa ya ji alheri.
To muna magar da addu'a, Allah ta'ala Ya sa ya samu idan alheri ne samu, in kuma ba alheri ba ne, Allah ta'ala ya musanya mai da abin da shine ya zama alheri. Muna roƙon Allah ta'ala, kuma mu ma muna bara addu'a ga gardaki. Insha Allah tana yiwa garda ma ya zama wali akan mu ko saboda haka mu ma muna bara addu'a gare ka kai garda da sauran al'umman musulmi, muna bara addu'o'i baki ɗaya. Allah ta'ala biya man bukatocin mu na alheri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعين علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل عباداتنا ونسألك العلى من الجنة. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.